Ni ma dai ban sai in ce komi ba, amma me yasa zan faɗi wani abu? Duk abubuwan da suke faruwa a wannan ƙasa bani da burin in ce wani abu. Amma a yau me yasa zan yi magana? Zan yi magana ne akan abin da ya faru da Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa akan wani faifan bidiyo da ya fito na mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, wanda ta dalilin shi ne yasa Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya ce ya sauka daga kan kujerar da yake a kai ta kwamandan Hisba. Idan ba mu manta ba, 'yan watannin baya wani faifan bidiyo ya fito inda hukumar Hisba ta je kame a wani otal, inda aka riƙa ɗauko mata ana jefa su a cikin mota, wanda wannan bidiyo ya karaɗe kafofin sadarwa, wanda har ta kai ga masu sharhi akan al'amuran yau da kullum, musamman ma 'yan social media, kowa yana tofa albarkacin bakin shi akan wannan bidiyo. To wani abu da ya bada mamaki shine tun faruwar wannan faifan bidiyo ba a samu gwamnan jihar Kano, wato mai girma gwamnan Abba Kabir Yusuf, ya magana akan wannan faifan bidiyo ba, sai a yanzu da 'yan kwanaki kaɗan da kama Murja Ibrahim Kunya, wadda shahararriya ce 'yar TikTok. Kusan za a ce duk wani wanda yake TikTok ko social media babu wanda bai san Murja Ibrahim Kunya ba. Bayan kama ta, ana zargin cewa gwamnatin jihar Kano ita ce ta goyi bayan fitar da ita daga gidan yari, wanda alkali ya tura ta domin ta je ta yi sati 2 kafin nan a dawo kotu. Bayan wannan zarge-zarge da aka yi suka wuce, daga bisani dai jami'an 'yan sandan jihar Kano suka sake kama Murja, aka sake mayar da ita kotu. To kwatsam sai gashi kuma an sake jin mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf ya fito ya yi magana akan wancan faifan bidiyon da ya fito a 'yan watannin baya. Masu sharhi da 'yan social media kowa yana ta tofa albarkacin bakin shi akan cewa me yasa gwamna Abba Kabir Yusuf bai magana ba akan wancan faifan bidiyo sai a yanzu da aka kama Murja. Wasu kuma suna ganin cewa Abba Kabir Yusuf ya cancanci ya magana domin shine uwan a jihar Kano, kuma yana da hurumi na buɗe baki ya yi gyara akan duk wata hukumar aka kafa ta a ƙarƙashin jagorancin gwamnatin jihar Kano. An yi rubutu da dama, an yi bidiyoyi da dama, kusan kowa ya faɗi albarkacin bakin shi. Ɓangaren malamai sun faɗi abubuwan da suke ganin su ne daidai, haka ma ɓangaren 'yan siyasa suna ta ƙoƙarin kare 'yan siyasar su. To mu anan me za mu iya cewa? Gaskiya ni anan idan da zan iya bada shawara ga mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, abin da zan iya cewa shine a ƙoƙarin shi na kawo gyara a cikin hukumar Hisba, wannan ba daidai ba ne ka iya fitowa a kafofin sadarwa ka yi magana, domin idan ka yi magana a kafofin sadarwa, kamar su waɗanda ake kamawa, waɗanda suke aikata waɗannan miyagun laifuka, suna ganin cewa kamar mai girma gwamna kana goyon bayan su ne. Kuma haƙiƙa al'ummar da kake mulki da al'ummar duniya ga baki ɗaya za su ga cewa kamar kana goyon bayan waɗanda suke aikata laifi ne, ko kuma kana jin haushi don an kama Murja ne. Ɓangaren 'yan siyasa kuma za su ga cewa ka yi daidai, domin su dama abin da yake burin su shine su faɗa maka abin da ranka zai daɗi. Ba ruwansu da abin da al'umma suke ciki, ba ruwansu daga an yi daidai ko ba a yi daidai ba. In dai kai zaka ji daɗi, to lallai za su faɗa maka abin da ranka zai daɗi. Ɓangaren 'yan adawa su dama kuskuren ka suke nema, suna jira ka yi kuskure ne ko da ƙwaya azzara ne, ba za su raga maka ba, ba za su sassauta maka ba, face sai sun fito sun yi magana a kai. Don haka ya kamata kowane mai mulki ya san abubuwan da zai faɗa kuma ya san lokacin da zai faɗe su. Saboda haka ni abin da zan ce a nan, ƙa'ida ta farko, ka yi kuskure. A duk Najeriya babu wata hukuma da take bin ƙa'idodin kame, babu wannan hukuma a ƙa'idance a Najeriya, domin mun san yadda talakawan Najeriya suke, mun san yadda al'ummar Najeriya suke. A yau mace ma, ku duba yadda matan ne aka je kamuwa, me ya ja har aka riƙa ɗaukar su ana jefa su? Baka ganin cewa sun yi turjiya ne? Da sun shiga salon alon a cikin wannan mota, ina ga babu buƙatar sai an ɗauke su ana jefawa kamar awaki kamar yadda ka ce, amma sun nuna turjiya ne. Sa'annan su waɗanda suka ɗauki wannan bidiyo, me yasa duka kame kame da 'yan hukumar Hizba ta yi, duka ayyukan alkhairi da hukumar Hizba ta yi, ba su taɓa yaɗawa ba sai wannan bidiyo? Kaga nan ma akwai ayar tambaya. Saboda haka ni abin da nake gani a nan shine, a duk lokacin da zaka yi gyara wa wata hukuma, ko ba hukumar Hizba ba, matsayinka na shugabanta, matsayinka na wanda ya kafa ta, matsayinka na wanda suke saurare, ka same su a ofishoshinsu ko ka kira su a ofis ɗinka, domin ka san cewa za su halarta, domin suna ƙarƙashin ka ne. Wannan dalili kenan da zai sa ka ci nasara. Domin a yanzu ku duba irin comment comment da ake yi masu kariyar Abba.
Ku duba waɗannan comment comment ɗin ku gani. Ya kuka gani? Babu wanda yake ba su gaskiya, kowa abin da yake faɗa an yi kuskure, hatta mabiyan kama da yawa daga cikin su sun bayyana cewa an yi kuskure. Saboda haka ba zubewar girma bane, kuma ka aje duk wani girman kai, ka aje duk wata gina mulki, ka zo ka ba waɗannan mutane haƙuri domin a ci gaba da tafiya. Domin lahira idan aka tsayu, ba Aminu Daurawa ne Allah zai fara tambaya alhakin al'ummar Kano, taɓarɓarewar tarbiyyar su, tattalin arzikin su, komai da ka sani. Kai ne uwan kai ne Allah zai fara tsayawa ya tambaye ka yaya ka gudanar da tarbiyyar al'ummar ka a lokacin da kake shugabanci, matsayinka na musulmi, me kai? Saboda haka Malam Aminu Daurawa taimakon ka yake yi, yana rage maka wani aiki ne daga cikin ayyukan da Allah ya ɗora maka. Anan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.